Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Arewa 24. Ina muku barka da yau, barka da warhaka, ina muku barka da wannan dare. Duka ahal wannan gida masu aiki cikin wannan wuri, sai ina kowa kyakkyawan fata alkhairi, ina ma kowa gaisuwa irin ta addinin musulunci. Muna godiya ga sakonninmu da muke tura muku, kuna tura su a ƙasar Nijar. Kuna tare da Maharazu Yahaya gidan Tanau da Nijar, mazaunin ƙasar Gabon. Arewa 24, ina neman wani taimako gare ku, ku yi mun ƙoƙari ku tura mu wannan audio ne ma. Gaskiya abin da zan cewa shine akwai wani ɗan uwana na ji yayi magana ta television ta maganar sa hannu ta Bazoum. A nau gani, nau tunani ƙarami ko basira kuma da nau tunani. A ganin nake duk inda aka yi kudeta idan ta tabbata, bai cancanta ba a tsaya ma jiran ba wai wani sai ya sa hannu. Sai ya sa hannu. Su karan kansu ba sai an yi zanga-zanga an zo wurin ba, an zo an shiga kwamfani ta shugaban ƙasa ba. Ba dole ba ne sai an zo ba. Su karan kansu suna da damar da za su sa shi. Dole ya yi ritaya. Ya ritaya tashi. Minti nawa ko awa nawa? Su ke da ƙasa, ba shi ke da ƙasa ba. 'Yan ƙasan nan sun ce ba sa son shi, ba sa son shi, ba sa son shi. Wai me yake jira da shi? Wallahi barazana sun kasa aka mishi, barazana sun ka mishi. Wallahi, wallahi sai ya sa. Dan ni ganin nake ma a tsaya sauraron shi ba wai sai ya ga dama ya sa hannu. Ni ganin nake ba bajinta ba cewa ba fa'ida ba ce ba. Ba bajinta ba cewa ba fa'ida ba cewa. Su sa soji guda ya wurin shi, su tura shi soji guda su ba shi takarda. Su gani sojin nan ya mashi hukuncin da wallahi zai mashi barazana in bai sa hannu ba. Baki mishi. Da haka mu ba mu ƙauna te, ba mu ƙaunan mai ƙauna te. Dan haka a tsaya ma jira ana ɓata mana lokaci, mu ganin nake, mu ganin muka yi asara ce. Dan mu mun ƙoshi da mu ji labarin an rantsar da shugaban ƙasa, a ci gaba da harkokin duniya. Me za a fasa wa ne? Babu abin da za a fasa wallahi. Dan ga Allah muka dogara, kuma mun tabbatar da mu gare shi za mu komawa. Babu abin da ya mun baƙin takaici da mulkin su. Ni kamar yau addini da suka raunata mana a cikin ƙasar Nijar, da ana tunani 90% dukkan mu musulmai ne. Amma mulkin waɗannan biyan Muhammadu Isu da Bazoum ba su yi kokarta komai ba, babu inda sun kai ta'asa. Duk wai muna ganin ta'asa, ko duk ta'asa da sun ka barka. Wallahi dai jan bakin ciki da ni addinin Allah Ubangiji Subhanahu wa ta'ala sun ka taɓa mana. Ni dai ya buƙata mana dare. Duk ba wata duke talakawa, duke 'yan ƙasar mu da mun ka suka dai suka haddama ba, suka lalata ba, suna goyon bayan turawa ba. Mu duk ba shi da bakin cikin mu. Yau mu bakin cikin mu, ni ya bakin ciki na ni Maharazu. Wallahi ni addinin mu da suka gurguntar da. Da duk wani malami ɗan Nijar bai da fa'ida da zai tsayawa shi wa'azi cikin ƙasar Nijar a saurare shi. Sai sun bashi ord, in sun ga dama su za su faɗa mashi abin da zai taya shi faɗa. Gaske su sun san Allah ya ce, Annabi ya ce. Baka san aya, baka san hadisi ba, kace kuma kai zaka sai ka ba malami ord sanan ya tafi ya je ya faɗakar da mutane. San zuciya kenan, sakamakon ana tsoron ka. Kamar Allah wannan shi shige kuma ka ce Allah ba zai nuna maka shi Allah bane ba. For what? To wallahi ta ƙarfin toma, ta ƙarfin toma, wallahi soja guda ina ba shi, soja dai aka tura mashi da takarda. Sun kira shi gaban assembly cikin su su yi bidiyo. Wallahi su mammare shi su ga yan bisa hannu. Su mammare shi su ga yan bisa hannu.
Bazoum kine ne, Bazoum kin mina ne, Bazoum kin banza, Bazoum kin wofi. Duk wani munafiki mai goyon bayan shi ba cikakken musulmi ba ne ba. Mu kula mana da addinin mu, mu addinin mu shi muka fi da shi. Addinin mu shi muka fi da shi. Mu in dai aka girka mana addinin mu ya dawo mana daidai da muke buƙatar sa, wallahi kowa ya tashi da abin da kowa ya tashi da abin da zai shi. Assalamu alaikum warahmatullahi.
To wannan kenan, mai sauraro, saƙo ka saurara kenan daga bakin Maharas daga Jamhuriyar Nijar, wanda ya turo mana wannan saƙo cikin wannan lambar WhatsApp ɗin namu kamar haka. Muna godiya da dukkan masu turo mana saƙonni. Haka zalika mai sauraro, idan har kana da wani batu ko kuma wani tsokaci ko kuma wani rahoto da kake so ka tura, to ka iya tura shi ta wannan lambar WhatsApp ɗin namu kamar yadda kake gani. Allah ya sa mu dace, ya kawo mana mafita da sauƙi da rangwame. To nazari akan batutuwa da Maharaz ɗan Jamhuriyar Nijar ya yi a yanzu haka dai, mai sauraro, kamar yadda ka ji, bai huce batu akan juyin mulki da aka yi wa shugaba Muhammad Bazoum ba, da kuma hali na ƙaƙa na kayi da halin da shugaba Muhammad Bazoum ya sa su, domin tabbas dai a kamar yadda yake faɗa, ƙarƙashin jagorancin shugaba Muhammad Bazoum da kuma Muhammad Isufu Ali sun gurgurta addinin Musulunci, babu wani abu da hidima da suka yi wa addinin Musulunci. Hakika batun Maharaz bai huce mu ɗauke shi akan gaba ta addinin Musulunci ba, wanda a rayuwa kuma babu wani abu da ya wuce addinin Musulunci. Dukkan wani abu da za a yi, to ya biyo bayan addinin Musulunci. Hasali ma ko me za a yi, sai an yi koyi da addinin Musulunci sannan za a ƙarshe lafiya. To batutuwa akan Maharaz dai bai wuce akan yadda shugaba Muhammad Bazoum ya yi fatali da kuma watsi da addinin Musulunci ba, kamar yadda dai kuka ji ƙorafinsa da kuma batutuwansa akan shugaba Muhammad Bazoum, inda ya ce dole ne ma Muhammad Bazoum ya yi ritaya, tunda yanzu haka ba shine da ƙasa ba, sojoji ne ke da ƙasa. Ba mu ƙaunar dukkan mai ƙaunar shugaba Muhammad Bazoum, domin munafikin Allah ne. Da Allah muka dogara kuma zai isar mana, kamar yadda dai Maharaz ya faɗa. Ya jaddada baƙin takaicinsa akan yadda suka raunana addinin Musulunci a Jamhuriyar Nijar, duk ta'asar da suka yi bai kai yadda suka yi wa addinin Allah illa ba, kamar yadda dai ya faɗa. Duk wani malami a Jamhuriyar Nijar bai isa yi wa'azi ba sai abin da suka tsara mai, kuma sai abin da suka ce ya faɗa. Ka yi wa Allah shishigi, kamar yadda dai ya faɗa, ya yi wa Allah shishigi shi shugaba Muhammad Bazoum kenan, to dole Allah ba zai bar shi ba, kamar yadda dai dukkan wannan ƙorafi ne nasa wanda ya faɗa akan shugaba Muhammad Bazoum. Lalata dukiyar al'umma da kuma tasarrafi cikin dukiyar al'umma bata dame shi ba, kamar yadda ya faɗa, babu wani abu da ya dame shi kamar yadda aka yi wa addinin Allah illa a Jamhuriyar Nijar ɗin. A ƙarshe dai ya ce duk munafikin da yake goyon bayan shugaba Muhammad Bazoum ba cikakken musulmi ba ne. Haka zalika mu addininmu muka damu da shi, ba wata tsiyar ba, ba wani abu ba. In aka gyara harkar addini, to komai ma sai a yi. A cewar Maharas daga Jamhuriyar Nijar dai, kamar yadda kuka ji saƙonninsa, hakika dai addinin Musulunci shine akan gaba. Allah ka ƙara kiyaye addininka, ka ƙara tsare mana addinin annabinka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dukkan wani munafikin addinin Musulunci, Allah ga ka gashi, Allah ka tarwatsa shi kai yadda ka ga dama da shi, in kuma mai shiryuwa ne, Allah ka shirya shi. Haka zalika shugabanninmu waɗanda ba su da kishin addinin Musulunci alhali kuma musulmai ne, to Allah ga ka ga su, Allah ka yi maganin su. Hakika dai Maharas ya yi batutuwa wanda ya kamata a duba a tsanaki, batutuwa ne da ya kamata a ce dukkan musulmi ya tasiru kuma ya ɗabi'antu da son addininsa. A duk inda aka taɓa addinin nashi, dole ya kuka, sannan kuma ya koka, ya miƙa wa Allah lamarin gaba ɗaya. To muna roƙon Allah shige mana gaba, ya kawo mana sauƙi da mafita da rangwame. Jamhuriyar Nijar ƙarƙashin jagorancin Janar Abdurrahmani Tchiani, muna masa fatan alkhairi tare da fatan Allah ya sa hakan ya zamo alkhairi ga mutanen Jamhuriyar Nijar. Haka zalika in ba alkhairi ba ne, Allah ka sauya da abin da ya fi alkhairi. Allah ka shige mana gaba, kai mana maganin dukkan damuwoyinmu a duk inda al'umman musulmi suke. To mai sauraro, wannan rahoto kenan ka saurara wanda muka kawo maka daga cikin saƙonnin da masu turo mana suka turo mana a yanzu haka. Sai dai kai ma za mu so mu ji Daga gare ka, kamar yadda dai muka ambata tun a farko cikin wannan lambar WhatsApp ɗin tamu kamar yadda kake gani. Fatan mu dai Allah ya tashe mu alkhairi. Haka zalika muna roƙonka, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha tamu mai albarka, to ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, bisalam, a huta lafiya. Daga tashar Hausar mu TV, tashar al'umma.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.